Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina son magana ne dangane da wannan musiba da ta same mu a daidai wannan lokaci na rashin waɗannan bayin Allah, shugaban ƙasan Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Ayatollah Sayyid Ibrahim Raisi, da wazirinsa na harkokin waje Agaye Hussein Amir Abdullahian, da limamin Tabriz kuma wakilin Sayyid Qa'id a lardin gabashin Azerbaijan, da gwamnan Tabriz da waɗansu wanda suke tare da su, a abin da za mu iya ce masa wani karisa mummuna da ya auku a helicopter da suke tafe, wanda aka rasa su gaba ɗayansu. Wannan ya auku a daidai lokacin da muke cikin bikin tunawa da ranar haihuwar Imam Rida alaihi salam, ranar 11 ga watan Zulƙada. Muna cikin wannan biki sai kawai labari ya dawo ya zo mana cewa ainihin ga halin da ake ciki, ba a ga jirgin shugaban ƙasa ba. To wannan sai sa ainihin wannan zama namu na biki ya koma jaje, aka fara aka koma ana addu'o'i. Wanda mu a nan hakan nan duk aka yi ta addu'o'i, muka yi ta bin abubuwan da ke faruwa daƙiƙa bayan daƙiƙa. Ainihin idanunmu ba su iya bacci ba a wannan dare. Sai zama ainihin labari mara daɗi ya zo mana na cewa ainihin ba a samu ko ɗayansu da rai ba. Wannan ya kaɗa mu sosai, ya girgiza mu sosai, ya sa mu cikin matsanancin baƙin ciki da ɗimuwa. Mun girgiza sosai, kuma kalmomi ba za su iya bayyana irin kaɗuwanmu da alhininmu da baƙin cikinmu a wannan rana ba, jin irin wannan abin da ya faru. Farko zan fara da yin ta'aziyya ga sahibar asrwar zaman, wanda shi ke gudanar da al'amarin wannan al'umma, kuma waɗannan manyan mataimakansa ne ainihin ya rasa su a daidai wannan lokaci. Sai kuma ga Sayyid Qa'id hafizahullah, wanda har ma waɗansu suka cewa da Allah mu yi addu'a ga Sayyid Qa'id, saboda ainihin lalle ana jin zai shiga damuwa babba na rashin babban jigo, ko ma in ce babban manyan jigajigai na mataimakansa masu ikhlasi. Kuma ta'aziyyar mu ga ainihin iyalan wayannan bayin Allah da duk aka yi musu mufaja'a da rashin masoya baktatan, da kuma musamman al'umman Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ɗaukacin al'umman musulmi baki ɗaya, musamman ma 'yan gwagwarmaya na musulunci a Palestine da Lebanon da Iraq da Suriya da Yaman da sauran sassa na duniyar musulmi, da ma ɗaukacin bil'adama baki ɗaya. Wannan gaskiya wannan babban rashi ne. Muna jajanta ma duk cikanmu jaje akan wannan abin da ya faru.